Babu wanda ya isa ya hana ni sana'ata ta waƙa, in ji fitaccen mawaƙin Kannywood ɗin nan, wato Ado Isa Gwanja. Ado Isa Gwanja ya bayyana haka ne a lokacin da yake zantawa da Freedom Radio, a lokacin da suka yi masa tambaya game da barazanar da lauya ya yi akan cewa in ba a dakatar da waƙarsa ba zai maka hukuma Hisba gaban kotu. Assalamu alaikum, ku danna mana subscribing da liking, mun gode. Ado Isa Gwanja ya bayyana cewa tun kafin a haife shi ake yin waƙar Asosa a ƙasar Hausa, don haka ƙarya ne a ce waƙarsa ta Asosa ita ce za ta wargaza tarbiyyar al'umma. Don haka shi lauya sana'arsa ike, kuma babu wanda izo ya hana shi sana'arsa, don haka ni ma babu wanda zai zo ce zai hana ni sana'ata. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya ne wani lauya mai suna Barista Badamasi Suleiman Gandu ya yi barazanar maka hukumar Hisba kotu idan har ta gaza dakatar da mawaƙin nan, wato Ado Isa Gwanja, daga fitar da waƙarsa mai suna Cas. Waƙar Ado Gwanja mai suna Cas an yi zargin cewa ya zuba abubuwan baɗala da yawa a cikin wannan waƙa tasa. To ko me mahukunta za su yi? Mu dai mun zira ido mu ga ya za ta kasance. Wassalamu alaikum, Arewa Light. Subscribe, like, share.